Wata kalma da wata ran Shehu Ali Harazimi ya tambaya, ya ce mai Ashafa, zan ma tambaya. Na ce na. Yace wallahi mamaki kake bani, wayan ka tafi maulidi an ce ka fara bayani akan annabi, wai ta ina kake farawa ne? Ta ina kake somawa? In ji shi. Malam, ka ji wata tafiya mana. Ta ina ne ake iya kama gurin da za a faɗa annabi? Ashe ka ga mu ma rashin sani ne? Mu ma yan allazi wahidin ne. Ka ji masana abin suna tambaya ta ina za a iya faɗarsa. Shi shugaba zaɓaɓɓe ne, zaɓaɓɓe ne, kuma zaɓin Allah a kansa ya ƙare. Mutane fa ba san shi ba. Kullum wallahi sai na faɗi wannan, kuma har mutu ba zan daina faɗa ba. Ba san annabi ba, san manzon Allah ba. Da an san shi, da abin da ake ba za a yi. Kai ba shi ba ma, masoyansa da suka yi fana'i da shi su ma ba a san su ba. Shi shugaba Ubangiji ya zaɓe shi, kuma zaɓinsa bai tsaya ba, har yanzu zaɓarsa yake yi, har gobe zaɓarsa yake yi, har a busa ƙaho zaɓarsa yake, har a tashi filin alƙiyama zaɓarsa ake, har a shiga aljanna a zaɓarsa ake, har ɗan wutar su tafi wuta Allah zaɓen manzan Allah yake. Wannan istifa'i ba zai ƙare ba. Sai ya zaɓan masa suna. Ko akwai mai suna irin nasa? Eh? Sai zaɓan masa suna. Yace ni ne da kaina na sama wannan suna, sunanka Muhammad. Qur'ani ne mana ko? Ce Muhammadu Rasulullah wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Ai dalili mutane dan ba su san wa yake magana ba ne, shi sa akwai abubuwa da yawa idan suka faru, billahi allazi la ilaha illa huwa, wasu abubuwan sun fi ƙarfin ka kalle su ka ce za ka tanka su, ko wani ya zo yi wani jafa'i. Billahi allazi abun ya fi ƙarfin kai kanka da za ka yi difa'in ma, abin ya fi ƙarfin ka. Da an san ƙarfin jalalar wanda ake wa abun, da an san waye shi, an san zance na Allah Rabbul Izzat wal Jalal, wanda idan ya ma kashafin sirrinsa kamar ƙwayar zarra, mai ƙarfin jalalar annabta irin annabi Musa, Ubangiji ya ce falan ma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Annabi Musa ya faɗi magashiya, duk ƙarfin jalalarsa da ƙarfin ikonsa, saboda iko wanda ya halicci ƙasan nan. Ka tsaya kai nazari da kyau. Ai kana jin Ubangiji na cewa wal arda farashnaha, ƙasan nan ni ne na shimfiɗa ta. Malam, ka duba ka ga ƙarfin ƙudura, wani abu ne zai kai girman 1 bisa 10 duniyan nan ɗan adam ya shirya shi bai ɓare ya faɗi ba? Eh? Kai na ɗan adam zai iya haka?
Ɗan adam zai iya samun damar da zai ƙera abu ya girman 1 bisa 10 duniya?